Sanar da nasarar gwamnan jihar Bauchi, wato Bala Muhammad, jim kaɗan kenan bayan dawowarta daga hutun takaitaccen lokaci da kotun ta tafi. Wanda bayan ta dawo daga hutun ne kotu ta ci gaba da sauraron shari'ar gwamnan jihar Bauchi, wato Bala Muhammad, tsakaninsa da ɗan takarar jam'iyyar APC Sadiq Abubakar. Inda daga ƙarshe kotu ta yanke hukunci tare da tabbatarwa da gwamnan jihar ta Bauchi, wato Bala Muhammad Ƙauran Bauchi, a matsayin halastaccen gwamnan jihar Bauchi. Wannan yana zuwa bayan da kotun ta yanke hukuncin zaɓen gwamnan jihar Legas, inda ta ayyana gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu a matsayin wanda ya nasara a gaban kotun a wannan rana ta Juma'a 12 ga watan 1 na shekarar 2024. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin yadda za ta kaya a ci gaba da yanke hukuncin kujerun gwamnonin Najeriya waɗanda ke gaban wannan kotu ta ƙoli. Sunana Fahad Kabir Mai Tata. Ko da yaushe za ka iya ziyartar wannan YouTube channel ɗin mai suna Fahad Mai Tata News Update domin ka samu duk wani update na labarin da muka iya kawo muku, har ma wanda ba lalle ka same shi a shafin TikTok ba, saboda TikTok suna cire wani daga cikin labaran da in aka sa idan ya shafi makamai ko wani abu da ya kama da haka. Misali, kamar abin da ya shafi labaran Ukraine da Rasha da ake yaƙi, ni na gwada a kaina. Lokutan da na yi labaran, lallai TikTok sun cire shi kuma sun bani notification kan cewar ya karya guideline ɗinsu da sauran abubuwa da dama da ba sa bari a ɗora. Idan ka je YouTube channel ɗin nan za ka same shi. Direct za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin Fahad Maitata News Update, ko kuma ka shiga kan profile, ma'ana bio kenan nan wannan handle ɗin na TikTok, akwai link ɗin, kana danna shi zai kai ka kai tsaye kan channel ɗin nan, kai subscribing yanda daga an sa labari zai alerting ɗinka. Muna matuƙar godiya da bibiya da ake yi. Sannan wannan sabon YouTube na channel yana ɗauke da sababbin tsare-tsare da za mu kawo muku wanda ba lalle ne a same su a nan ba.